Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe, domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment, domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe.
Za Gumbar Dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin Maza Gumbar Dutse shiri ne da ke farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jarumai da suka shura ta fannoni daban-daban, ba don kowa sai don nishadantar da ku tare da barin abun koyi. Kasancewar kowa yakan so a ce shi jarumi ne, amma kamar yadda kullum muke faɗa, ha ba kowa ne ya zama jarumi ba. Yau ma cikin da Allah zan kara kasancewa da ku cikin wannan shiri, wanda kuma yau mun yi babban bako tafiye tun daga jihar Kebbi. Wato muna tare da Lawali Makeri a Gwada. Ana Lawali Makeri a Gwada, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse.
Ina amsa, ranka daɗe.
To masha Allah, yau ga ka a Kano, ga ka kuma a tashar Rahama.
To alhamdulillah.
Kuma na tabbata da zarar mun fara program ɗin nan, mun buɗe layi, za ka ji 'yan Kebbi za su bugo waya, musamman a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, duk lokacin da muka karɓi bakoncin ɗaya daga cikin jarumai, mukan fara da takaitaccen tarihinsa, tarihin rayuwa da kuma yadda aka tsinci kai a wannan fage na jarumta.
Alhamdulillah. To tarihin rayuwata, ni dai asali na, asalin mu makera muke can ga iyaye. Sannan daga baya muka fuskanci harka ta tsaro.
Masu saurare, ko za a ƙara ɗaga murya.
Sai muka fuskanci harka ta tsaro ta ɓangaren vigilante. Saboda haka ina fatar duk wanda yake jami'in tsaro ne, ɗan vigilante ne, cikin 'yan vigilante suna da uwaye waɗanda suke karɓar su hannu biyu, suna taimaka masu gwargwadon hali. To daga cikinsu, in ban zama na ɗaya ba, zan zama na biyu a harkar tsaro.
A cikin abubuwan farko, ka fara magana ko makera ne, da me da me kuke kera?
Asali mun fara ƙirar hayu fatanyoyi na noma, muka zo muka kama ƙirar makamai wa'anda ake ba jami'an tsaro. A cikin ƙirata da na fuskanta daga baya, ina ƙera bindiga tun daga mai tashi ɗaya, biyu, uku har zuwa 40.
Irin namu na gargajiya.
Irin namu na gargajiya. Sannan ina ƙera su kala daban-daban, akwai mai bullet, akwai mai batur. Sannan idan na ƙera bindiga, ba za a sai batur ba na kasuwa na bature, ni zan yi batur ne na kaina na makera. Sannan idan ni bindiga mai bullet, ni zan kera mata bullet. Idan mutum ya zo, sai an nuna mashi bullet, an gwada masa, an harba ta, za a dibi icce babba a sanya bullet ɗaya ya karike shi. Sannan duk bayanin da za mu yi na ɓangaren ciniki sai a yi. Saboda haka kaji ɓangaren makamai wanda nake kerawa.
To ta ɓangaren shi, ɓangaren harkar tsaro ta abin da ya danganci vigilante, shi aka kasance kan?
Sannan ɓangaren harkar tsaro da vigilante, muka zo muna taimaka ma jami'an tsaro da magani gwargwadon hali. Shi maganin nan na gade shi ne ga mahaifina, mahaifina ya gade shi ga mahaifinsa. Saboda haka da ni gade shi ga mahaifina, Ne su kuma 'ya'yana sun gadi maganin nan a gare ni. To shi ne muke bi ƙasashe, wurare daban-daban, jihohi, tun daga cikin Najeriya har ƙasashe na waje mun shiga, muna taimaka ma jami'an tsaro akan harkar tsaro, muna taimaka musu da magani.
To, kusan tsawon lokutan da aka ɗauka akan harkar abin da danganci tsaro, wani irin abu ne na bajinta wanda ka haɗu da shi kai bajinta?
Sannan na farko, abin da na fara haɗuwa da shi na bajinta a cikin haka nan, akwai lokacin da ina tafiya na haɗu da 'yan ta'adda ba tare da ina tare da kowa ba. 'Yan ta'addan nan aƙalla za su kai su 40. To daga nan Allahu Allah cikin ikonsa, cikin hikimarsa da abin da Allah ya iya, to na fita cikinsu kuma don ya watse su. Kuma daga cikinsu an samu wasu waɗanda suke sun rasa rayukansu.
To da mai ka arangama da su?
Arangamar da ni da su, a lokacin da na haɗu da su ina tare da bindiga. Bindigan nan ba za su yi tunanin za su ganni da bindiga ba. Aƙalla bindigan nan to tana tashi 45. Su kuma saura akwai masu bindiga, akwai masu adda. To daga ciki sun yo sun ruho, suka ga za su ci nasara ne. To Allahu Allah ya bani dama ni kai mutum uku ƙasa. Bayan na kai mutum uku ƙasa, sai suka buɗa. Buɗa wanda suke yi, to cikin ikon Allah, cikin buɗa wannan ni samu wasu uku kuma ni haɗa da su. To a taƙaice dai nan ne suka ɗiba suka ranta cikin nakare.
Sun kai kimanin su suna a Su 40.
Za su kai kimanin su 40. Eh.
Kai nasarar mutum kusan shida kenan.
Eh, ni nasarar mutum shida ba.
Ko ba ka ji tsoro ba a lokacin?
A'a, babu tsoro insha Allah, babu tsoro, babu tsoro insha Allah.
To babu shi kuma sai wata arangama.
Sannan kuma daga ciki akwai yara na inda ni zo ni tura su wuri kaza akan gudun wa'annan mutane da suka tafi, aka ce bayan su akwai wasu, sai ni zo na ɗebi yara na ni tura su wajen, suka je kuma suka samu nasarar, suka hada da mutum 25 daga cikin wa'annan. Saboda haka daga cikin aiki na jarumta na samu nasara ni kaɗai, kuma na ɗebi yara na kuma sun tafi sun samu nasara daga cikin wannan.
Ban da wannan sai kuma wata nasara kafin mu tafi ƙalubale.
Na'am. Sannan kuma ban da wannan, a cikin tafiye-tafiye na muna nan mun ɗauki hanya za mu je ƙasashe na yamma. Muna isa bakin boda, aka ce 'yan ta'adda sun tare hanya.
Bakin boda ina?
Boda Benin. Aka ce sun tare hanya, aƙalla motoci sun yi a ƙirga waɗanda za su tsaya. A lokacin da ba da yawon da mota, amma direban da nake ciki ya sai ni ce masa ya yi haƙuri mu je, Allah shi ne mai iko, shi ne mai komi, ba za mu gansu ba. Ya ce bai yarda ba. Muka buga, muka buga, ni ce ba ni mota. Na amshi mota, muka sauka ƙasa, muka fita, muna cin masu. Allah da iko ne mun cin masu, sun yi jalayi saboda mun cin ma sun hana wasu motoci sun wuce. To daga nan duka daga ciki wanda ya taso sai dai ya gaisuwa ta ban girma.
A cikin su?
A cikin 'yan ta'adda.
Ba sun miƙa wuya kenan.
Eh, sai dai mun gaisuwa ta ban girma. Har muka kai ƙarshe. Da muka kai ƙarshe inda uga yake zaune da kujera, sai ugan ya ce a kira wannan mutum don mun ɗauke shi jarumi wanda ya zo har ya ratso cikin bataliyarta ya kawo mu. Ni fito mota, Muka je inda uga yana zaune bisa kushin a cikin jeji. Kushin ɗin da yake zaune, an aza darduma ƙasa, kuma an aza darduma sama saboda zama uga. Ni zo, ya ce, "Kai mutum ne ko aljani?" Ni ce, "Ni mutum ne halitta." Ya ce, "Ya aka yi ka ratso cikin bataliya ta haka zo nan?" Ni ce, "Ikon Allah ne." Sai ce, "Ikon Allah suna kawo su wannan wurin." Saboda haka ya tsara mini, ya rubuta wata takarda ja ya bani, ya ce in sanya ta a gaban mota, duk ko ɗan sanda ko soja ko custom ko migration ko wani irin duk duk dai mai kaki.
Daidai mai su da mara
Ya ce ko ɓarayi 'yan ta'adda da sun tare da in nuna musu wannan takardar. Ni ci gaba da tafiya, muka je muka shiga Benin, muka shiga bakin boda, muka canjin kuɗi, muka shiga Benin. Wannan jarumta kaji bakin abin da take.
To, ban sani ba, kusan a iya jarumtar da ka yi, an shiga cikin dazuka ne?
Eh, an shiga cikin dazuzzuka.
Da wani daji da wani daji aka je?
Na farko akwai dajin babban na iyaka da boda. Akwai can daji wanda zai hita ya je nesa zuwa mahaɗan Lagos. Sannan idan aka yi gabas, akwai dajin Birnin Gwari, akwai dajin Huntuwa da yake duk haɗe suke, akwai na Zamfara. Can ma Kebbi inda muke akwai daji, amma ita Kebbi duka ba ta da dazuzzuka irin waɗannan dazuzzukan.
To, wani irin aron gama aka yi a cikin daji?
Sannan kuma wancan daji na daban na shi ma a cikin shi mun shiga cikin shi, aka ce muna zaune cikin gari, aka ce ga 'yan ta'adda can. Ni ɗauki waya ni kira jami'an tsaro duka, yara na ni tura su, aka zo aka haɗu da mutanen wannan yankin, suka zo suka shiga daji. A lokacin da za a shiga daji suka ce, "To da yaya za a yi, ya za a yi?" Na ɗaga hannu ni roƙi Allah buƙata ta da agari ne. Aka toba, sai ni ce, "Ku je, babu abin da zai faru." Suka shiga daji, suka zo su ma a wannan lokacin sun samu mutum 60 wanda sun ka kwantas. Sun zo da makamansu, sun zo da baburansu a wannan daji kenan na iyaka da Benin. Sannan a dajin Zamfara, mun shigo dajin Zamfara, muna cikin tafiya aka ce ga 'yan ta'adda nan, su ma sun tsare hanya. Muka ce to mu wuce da mota. Direba ya ce ba zai wuce ba. Na ce ya bani mota shi ma nan gurin. Ni shigo ni cin masu, da ni cin masu, to sunan ma abinda Allah ya sanar da ni shine ne ba ma sai da an ka tsaya wani fitinan faɗa ba, iya na ɗebi ƙasa na yi addu'a na busa ta ta wace, sai suka wace.
Ƙasa kun ka ɗiba?
Ƙasa. Saboda idan mutum ya imani da Allah, idan ko da ciki guda aka haife ku da mutum, baka san baiwar da Allah zai yi ma ɗan uwanka ba. Idan ka yi imani da Allah, ana ɗiba ƙasa idan cikin kana ciwo a zuba ta a ruwa a baka ka sha, kuma ta ma magani.
Tun da yadda ne.
Tun da yadda ce ta Allah. Su kaji inda muka sha arangama da su, suka watse. Wasu ma suna gudu suna bar makamansu. Sannan dajin jihar Kebbi, mun shiga dajin jihar Kebbi, wani ƙauye tsakanin Ɗan Kolo da Sakaba. Allahu Allah, yan ta'adda wurin nan sun mai da wurin kango, duka garuruwa sun tashi. To a nan wurin ma aka kira mu aka ce mun an yi babban bako a gwada ya sauko. To nan ma an ɗebi jami'a, ɗebi a rana, sun shiga daji, sun je sun yi kwanton ɓauna, kuma sun samu nasarar 'yan fashi wurin.
To ita a gwada mai ce a gwadar?
Asalin a gwada magani ne, ƙwaron magani ce, kullum magani ne.
Iya kullum maganin nan idan za a nike shi iya kashe girman dan wake, wake ƙwarar wake ɗaya. To idan na baka maganin nan, ka zauna ka sha, ka cire hula, ka cire takalmi, ka dubi gabas, ka yi bismillah, ka watsa shi ga baki. A lokacin da za ka watsa shi ga baki, hannunka ba a sai taɓi bakinka, sai ka ɗauko ruwa ka sha. Idan ka sha ruwa, to idan ba ka da tsoro, minti 5 na agogo, bindiga in dai bindiga da wuta za ta motsa, to bindiga ba ta kama ka. Shine magana.
Shi ne a magana a gwada.
Shine a gwada.
To ma bara mu gwada tafiya hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah za mu gwada, sai mu dawo mu dora.
Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ki danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka ku ke danna mana alamar subscribe, domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment, domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a kodayaushe.
Sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi, muna tattauna tare da jarumi wato Lawali Makeri a Gwada, inda muka tattauna da shi musamman a zango na farko na wannan shiri, inda muka bakuncin sa daga tafiye ne tun daga jihar Kebbi, wanda ko muke tattauna da shi. Insha Allah nan gaba kaɗan za mu ba ku dama domin shigowa a tambaya ko ƙarin haske musamman kan abin da muke tattauna. Wani ƙalubale musamman ka taɓa fuskanta a cikin wannan tsari naka na jarumta? Dukkanin wani jarumi ne yana baka labarin nasarorin da ya samu, za ga abu ne na sha'awa, kuma ka ba mu irin nasarorin da aka samu. To wani ƙalubale kuma aka yi fuskanta?
To ƙalubalen da aka fuskanta na farko, tun kafin mutane su san yadda yanayin da nake ciki, ka san cikin maza ana cewa ba a san macito ba.
Sai miya ta ƙare.
Na'am. To ƙalubalen da na fara fuskanta, a wata rana ina kan mashin zan je wani ƙauye, an kira ni ina bin kuɗi, an ce in zo an shi kuɗin nan. To sai na hau mashin, ina cikin tafiya da mashin, mutane ba su ma sa ran haka za ta faru ba. Ina zuwa cikin wata kwana, to ashe akwai filanin daji guda biyu suna ji na tafe, sai an sare ice, to ya yi irin tohon nan, kanya ta yi irin tohon nan, ta yi duhu, sai suka shige ciki da adduna. Ina zuwa cikin kwanan, sai guda ya fito, sai da ya dafa kan mashin ɗina, ya sako man sara a nan. To da yake ina saman mashin, da ya sako man sara a kafa, tankin mashin daga bakin marhin tankin mashin har ƙasa, idan ka gani za ka sa ran almakashi ne an ka yanke shi.
Dariya yanka shi.
Yanki. Wannan kafar wando na inda suka saka mun sara, saura kaɗan ta da faɗuwa, kafar wandon ta kewaye.
To naman cinya fa?
A komai ba ka gani, komai ba ka, ko fari ba za ka gani ba. Na ko fari.
Ban ka san saboda ba su kallon mu suna ban maso daga.
Gaskiya ne.
Ka ƙara mana bayani don namu ba su gane.
Kana ji na? Ina cikin tafiya, zan shiga a cikin wata kwana haka, ashe fulanin daji na nan sun ji tafiya ta da mashin, sai suka shige cikin duhun kanya. Ina zuwa, guda ya zara, sai da ya dafa kan mashin dina ya sako min sara. To a lokacin da ya sare ni a kafa, ni yadda mashin sun yi cikinsa. To kafar wandona tana can tana nihin ta faɗi ta gewaye, shi kuma mashin kamin a zo har mu samu nasarar kashe guda sun za su wace, man da aka mashin ya zube.
Saboda an raba shi.
To a cikin haka nan da ni yi ciki ne na kama shi bisa titi ne na daji, da na kama shi mun kai kokuwa, na shakare shi, na haye shi, sai guda ya dawo daga baya na sako man adda, ya man sara biyu, ya gaba ta kama ba, sai ɗiba. To wannan kuma da ni riƙa, to shine har Allahu Allah, wa'ancan sun watse, wasu mutane suka isko mu wurin, wasu na yadda babura suna sheƙa da gudu, sai da wani ya gani ya ce, "Jama'a ku dawo, na wani makeri ne." Aka zo aka taushe shi na aka yi mai yankan rago. Ko da aka duba Ni a lokacin da muna wannan aikin da shi ban san ɗan kusa ga gida ba ne. Ko da aka duba ashe makwabtanmu ne, a filaninmu ne. Amma su uku sun wace. Amma shi ainihin yankan rago kawai sai aka buga waya wurin sarkin garinmu, aka ce da wani makeri ya haɗu da fulani sun yi kaca-kaca, amma an samu nasarar kashe guda, ya riƙe guda, an kashe guda. Nan take mutane suka halara wurin. To shine aka sai wanda na fara samu na farko. Na biyu, ina tafiya da mashin na shiga dajin Zamfara shi ma. To Filatani yana hange na shi ma, dukkan aikin da za a yi na Fulani ne. Ban taɓa haɗuwa da wata ƙabila ba sai Fulani. Yana hange na sai harbo da bindiga. Lokacin da bindiga ta tashi ban san da mutum kusa gare ni ba. Duba da nika in kaɗa haka sai na hau wata jiba haka sai na faɗi da mashin. Yana zakuwa yana cire adda ya saro ni, sai na kaɗa kashin adda. Ya ja in ja, ya ja in ja. Idan na fisge adda sai ya juya, yana juya na sare shi sai ta da sara. Haka sai na biyu kenan. Amma ya tafi da sara. Yanzu haka adda tana nan gidana. Za a samu shekara ta kai 7 Faruwar wannan.
da faruwar wannan lamarin. Sai kuma wane?
Wa'annan su ne na samu ƙalubale a kansu. Ɗayan biyu, amma duk saura idan muka cimma 'yan ta'adda Allah na aza mu ga nasarori bisa gare su. Amma waɗannan su ne aka samu.
Ka ɗauki samu ganin ƙalubale kenan.
Insha Allah su waɗannan har matsawar rayuwa tarihin su ba zai ɓace ba.
To yanzu kana da yara a ƙarƙashin ka?
Eh, ina da yaro ɗaya biyu akwai su. Asalin wannan a gwada ina da yaro wanda ana koyarwa da shi nan gidan rediyo, ana ce da shi a gwada. To asalin a gwada ya cin mun ina ba da magani ya ɗauki halifa, ana ce da ni a gwada, shi ma sai ya zo yana harbin mutane yana gwada jama'a, sai aka ce da shi a gwada. Akwai ƙaninsa yana nan shi ma yana ba da magani, shi ma a gwada, tun daga gare ni mahaifinsu har zuwa gare su duk wanda aka kira a gwada haka zai amsa zai karɓa. To amma daga baya hukuma ta taka mana birki, taka mana birkin da ta yi ta nuna mana cewa a daina harbin mutane. Ba wai don komai suka nuna ba, na in ba hukuma ta hana ba yanzu zakuwa ta Kano da sai an san ɓangaren da ke don za a ci jin ƙarar bindigogi. Duk wanda ya zo sha magani a daga cikin maganin da nake mai wancan ga can an gwada shi a nan Kano, an harbe shi, bidiyon shi na nan wurin. To abin da sa hukuma ta yi mana taka tsantsan da mu daina harbin jama'a, muna iya zuwa a kira mu ƙauye ga wannan zamanin da muke. Mutum ɗaya biyu su sha magani a ji harbi ɗaya biyu, wani ɓangare zai ɗauki ciri a ce yan ta'adda su shigo.
Ƙwarai da gaske.
To akan haka hukuma ta dakatar da mu, ta ce wanda duk san da wannan maganin ya zo ya sha shi, ko ya kira ni ko ya isko ni gida, ko ya kira yarana ko ya isko su gida. Wannan shine wannan. Sannan wannan magani ba shi kaɗai ba ne. Duka yawancin abubuwa suna nan, magani ne na bindiga, na ƙarhe, na menene, na sanda, na akwai Allahu Allah. Yanzu akwai layar da zan baka in ka san da bom an turbuɗe shi zai tashi minti 10, ya yi minti 9, ka zo nan wurin ka zanna ka yi awa 3, wallahi bai tashi.
Ba abin da zai faru.
Bai zai tashi ba in Allah yadda. Idan kana cikin mota aka turbuɗe bom, ka zo da motar nan, in ka aza daidai tayar ka wuce bom ɗin nan, wallahi sai ka jaye ta, ba zai tashi ba, ba zai tashi ba. Wannan la duka idan aka ce maka kabuwa ya duka makami ya aiki gare ka, a ce ta wani a jefa ma igiya sawanya a zarge ka, da an watsa ma igiya bakin inda ta taba ka za ga wutar ta kama ta ƙone, ba za ta kama.
Ita igiyar ce za ta kama?
Ita igiyar za ta kama, ba sai ta zargo ka ba sannan a zarge ka. To ba za ta kama ba, tana taba ka za ka ga ta ƙone.
Allah wala a gwada.
Almajiri.
Jarumtarka ta kai jarumta sosai da sosai, musamman in aka yi la'akari da irin abubuwan da ka faɗa. Kuma na tabbata masu kallon mu da suke kallon mu a shafin mu na sada zumunta Na Facebook akwai wanda suka wallafa tambayoyinsu, kuma za mu ɗan duba wasu daga ciki kafin mu ba da dama mu fara buɗe layukan waya mu ji daga gare ku masu saurare. Za mu duba musamman waɗannan saƙonni. Idan muka duba kuma da zarar kira wajen, insha Allah za mu duba. Allah ya ce salam, fata alkhairi gare ku, muna tare da ku daga nan jihar Lagos, Ikeja. Sako daga Oga Garba. Nasib daga Senegal, ina wa babban bako barka da zuwa, Allah ya ƙara daraja, amin su amin. Bashir SP shi ma ya ce Allah ya ƙara lafiya. Salam, ina yi babban bako barka da wannan lokaci, Malam Lawal Makeri, barka da zuwa. Sako daga Suleiman Mahmud. Ina fatan alkhairi da fatan nasara. Ina kallon ku kai tsaye daga unguwar Lawali Wailari Basido. Sako daga Salisu Usman. Allah ya ƙara basira. Sako daga Imrana Dalha. Sai kuma wannan Awwalu Usman Abubakar ya ce fatan alkhairi. Abubakar ya ce ina kallon ku daga jihar Gombe. To waɗannan kusan su ne saƙonni. Za mu tafi, za mu da layukan waya musamman mu ji wanda suke kan layi, inda za mu karɓi wasu daga cikin kirayenku, musamman inda yau shirin namu ya karɓi bakuncin Lawal Makeri a gwada daga jihar Kebbi. Insha Allahu za mu fara ɗaukar layukan waya musamman mu ji daga gare ku, amma kafin mu samu kira, Malam Lawali, kusan babu wani abu da ya taɓa tsorata haka musamman tun da ka fara wannan harka taka ta jarumta?
Gaskiya babu shi, babu shi.
Kwata-kwata?
Insha Allah babu shi.
To wannan ma ya ce muna jin daɗin wannan shiri sosai, Allah ya taimaka. Sako daga Ibrahim Idris Adam. Salam, Allah ba da kariya a tsawon rayuwa. Sako daga Mansur Haruna Gobir. Salam, fata alkhairi da roka daga Jibrin Abdulrahman. Salam, ina gaida babban bako Ibrahim daga nan jihar Sokoto. To muna godiya mana Ibrahim daga Sokoto. To layukan namu dai suna kunne da dukkanin wanda za su shigo daidai wannan lokaci maji daga gare ku. To ina ganin ba za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu ɗora a dakacin. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu buɗe layukan waya mu ji daga gare ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Na kira shirin Maza Gumban Dutse ne, da kuke magana?
Eh, da shirin Maza Gumbar Dutse ne, da muke magana?
Eh, kana magana da Yusuf daga Yola.
Yusuf da Kayola.
Eh.
To Yusuf da Kayola, mai gudun loka?
Eh, gudunmawa na shine dan Allah ni taimako nake nema dan Allah ne maganin yanda ne ko babban daro da ake da wani yara nan da su bai na ba su shi ne ba su wahala.
Maganin ne?
Yanda.
Kyanda. To ai ka san shirin yake ba wai maganin yake ake bayarwa ba. Yawa. Saboda wasu za su yi ayi magani ake bayarwa, kuma akwai ɗan dokoki musamman da hukumomi suka sa dangane da ba da magani musamman aka irin waɗannan kafafe. Yawa. Salamu alaikum. Da muke magana? Hello? To wannan ya ba zama. Salamu alaikum. Mun ɗauka wane ne?
To ba abun nan ba ne.
Hello, mun ɗauka.
Daga gidan TV Rahama muke tambaya ba.
Eh, kai tsaye kana kallon kana tare da gidan yanzu.
Na'am, to jangwalo da muke ma sanda zuwa.
Eh, yawa da gare ta ba ne, muna tare da Lawal Makeri a gwada. Daga jihar.
A gwada.
Eh to.
To muna gaishe shi, Allah sa alheri.
Amin. Daga na kake kiran mu?
Daga Jos ne.
Daga Jos, Plateau State.
Eh.
To masha Allah, kana da tambaya ne ko fata alkhairi kai?
Babu. Eh, ne muku fatan alkhairi, Allah sa da
To amin amin, muna godiya ɗan mutan Plateau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke
Kana magana da Sani.
Sani daga ina?
Kaduna. Jihar Kaduna.
Sani daga Kaduna. To Malam Sani,
Ina son baba ya faɗa mana a ina ne yanzu arewa muna da zakoki har yanzu a nan jihar Arewa. Shi ne tambaya na.
Ka ji tambayar da mutan Kaduna yayi?
A gaishe da baban nan.
To yana jin ka, Malam Lawali Makeri.
Yawwa, mun gode, yawwa.
To masha Allah, kusan ba mu taɓa ɓangaren farauta ba. Shi na magana a yanzu akwai zakuna a arewa?
Eh to, zakuna arewa akwai su. Dajin Ɗan Sadau. Nan ne adda zaki, nan ɗaya ne adda dazuzzuka waɗanda suke za a
Da daji da zaki.
Ɗan Sadau.
Salamu alaikum. Alhamdulillah, Plateau.
Lafiya kalau, ya Jangwalota?
Jangolota yana nan, sai wani sati mai zuwa. Yau muna tare da Lawali Makeri a gwada.
To ka ga ma Lawali Makeri ma da shi a dajin Sambisa.
A dajin Sambisa, yana jin ka. Dagi na Halima, a kwana ana faɗa. To ka ji buran da ya take ma.
Ina karɓar wuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum. Da muke magana?
Kuna magana ne da Masaudi.
Masaudi daga ina?
Masaudi da Jauri.
Daga ina?
Jauri.
Jauri ina kenan?
Sai da Tofa nawa gama.
Ok, da karen jihar Kano kenan. To masha Allah, barkanka da zuwa, ne gudun mauka.
Ina yi muku fatan alheri, gaskiya wannan shirin naku yana ɗaukar hankali na ba tare da gaske.
To muna godiya.
Allah ya muku jagora.
Amin amin. To mun gode sosai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To ba muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan baya jin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To baya jin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Kuna magana ne da Yusuf Asim daga Zaria.
Yusuf daga Zaria. To Yusuf, muna tare da kai, ne gudun mauka.
To gudun na ina son in tambaya ne akan da yake magana akan gwanki da na jera magana akan gwanki.
Ba mai magana akan wanki ba, Malam Yusuf. Ba mai magana akan wanki ba. Na wancan satin ne ina jin suke tunanin ko ɗora maka. Salamu alaikum. To ina ganin a bara mu dan ƙara zuwa hutun takaitaccen lokaci da
Faɗin duniya.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Alaikum salam.
Da muke magana? Idan musamman mutum yana son mu ji shi yadda ya kamata, kamata ya dan matsa daga akwatin talabishin ɗinsa, wani sa'in ƙara sai ta hana aji. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Da Aliyu daga Lafiya.
Aliyu daga Lafiya, Nasarawa.
Eh.
To masha Allah, Mala Aliyu, barkan ka da shigowa.
Eh, ina ma mai dawa fatan alkhairi.
To yana godiya.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Tashi lafiya.
To mun gode, Mala Aliyu. Ba ku da tambaya ne? Yanzu ne ma ya kamata ku yi tambaya ga babban bakon mu jarumin, ya kamata a ce an yi tambayoyi sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hello? Salamu alaikum.
Da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To layin kan ana ta samun matsalar network. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka da zuwa. Eh, Rahama Talabishin ne, shirin Maza Gumbar Dutse.
To ina sauraron ba, ina son je Maza Gumbar Dutse ne.
Eh, Maza Gumbar Dutsen ka kirawa ai yanzu.
To madalla. Ina son wajen gwadota.
Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Kana magana da Rabi Isa Dan Dago.
Ok, Rabi Isa Dan Dago da kanan jihar Kano.
Na. Na.
Da kanan jihar Kano.
Na, daga nan jihar Kano.
To yau muna tare da Lawal Makeri a Gwada daga jihar Kebbi ne.
To wanda nake gani a talabijin kuma ina ganin Jangwalota ne baban yanga. Na.
Ka duba dai sosai.
Ina yi masa barka da zuwa malam, Allah ya saka da su.
To amin sun amin.
Ina godiya malam.
To masha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Ai ne lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah, da muke magana? Hello? To wannan ce salam, fatan alkhairi ga babban bako. Tambaya ta shine yana ba da maganin bindiga yake bawa maganin rubutu ne a sha ko kuma itatuwa ne ake jika? Sako daga Garba Mustapha Umar. Garba Mustapha Umar yana tambaya.
Ok, yana tambaya.
Eh, tambaya. Jika ake ko kuma rubutu ne a sha?
Itatuwa ne, wannan magani ne ake sha da ruwa.
Wannan Yusuf ya ce assalamu, barka da war haka, fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ana kallon ku daga Lagos kai tsaye. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya bai da babban bako gida lafiya. Wannan ya ce muna yaba babban bako, barka da zuwa. Ta gata a gare shi ne fi ba shi tsoro a harkar sa daga Magajin Mai Leda Aujirawa. Ka ji tambayar Magaji. Irin baka tsoro.
Abin da ya bani tsoro? To abin da fi bani tsoro bai yi harkokin tsaro ba na Najeriya da suka taɓarɓare, su ne muka yi dumu-dumu a kansu, yanzu muna son mu samu gyara.
Wannan ce don Allah ku taimaka ku bani lamba waya sa domin zan bibiye shi idan an gama wannan shiri.
Na.
Haka ba da lamba waya ka.
To zana ba da.
Bara mu ɗau waya na ƙarshe sai mu karkare. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To yanzu mutane suna tambayar lamba waya ka.
Na'am, lambar waya ta 080
080
84
84
75
75
77
76 77
78.
7, a sake faɗa.
080
080
84
84
75
75
77
76 77
78.
78. Wannan ita ce lambar Lawali Makeri a Gwada, musamman waɗanda suke ta ƙoƙarin tambaya. Ba sani ne saƙonka na ƙarshe kafin mu karkare.
Saƙona na ƙarshe, ina fatan saƙona na ƙarshe, ina na a cikin jihar Kano, duk wani mai tambayoyi a kaina ga namba wayata nan. Saƙona na ƙarshe kenan.
To masu kallon mu, a duba da yanayi na lokaci, a nan za mu ɗiga aya. A madadin ɗimbin 'yan rakiyar shi Malam Lawali Makeri a Gwada, musamman ma Ibrahim Gambo, wato shugaban ƙungiyar bijilanti ta unguwar Rafin Kuka, da raguwar 'yan rakiyar taka.
Akwai Umar Operation.
Umar Operation.
Akwai Barista Aisha.
To, da wanda
Sai kuma operation.
Sai To da dukkan wanda suka rako shi muke muku fatan alkhairi, ku biyo mu sati mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Mun gode da ziyartar tashar mu take kan YouTube ta Bahar Nur TV. Sannan za ka iya bibiyar mu akan kafar sadarwa ta Facebook a Bahar Nur TV, ko kuma kafar sadarwa da ke Instagram ko Telegram a Bahar Nur TV. Mun gode.